Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da lagani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwarka kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna maka ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta sosai, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To wannan sirrin, in har kana da budurwa ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, son aure kake mata, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To kai wannan sirrin in sha Allahu za ta so ka. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, so kake mata na aure, aurenta za ka yi, amma kuma idan sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake wannan budurwar taka, in har kana so ka janyo hankalin ta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Wannan sirrin in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, son ta kake yi da aure, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da ra'ayinta da tunaninta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin mallakar domin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko za ka samu farar takarda, za ka samu tawada, kuma sannan bayan ka samu farar takarda ka samu tawada, to sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka ciro icen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, idan ka dawo sai ka feƙe wannan itacen lallen sai ya zama alƙalami. To kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe haƙurin nan.
To kai ma za ka buɗe shi ne kamar haka. Za ka saka sunanka kai a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, to sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Yauwa idan ka rubuta, za ka saka sunanka kai a sama, sunan budurwar taka a ƙasa cikin abin da aka buɗe ɗin nan. Haka za ka rubuta amma da itacen lalle ake rubuta. Bayan ka rubuta sai ka ajiye wannan layar. Idan ka ajiye ta, to za ka bari sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwala nan, to za ka zo za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. To bayan ka yi sallama, za ka yi istigfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga, sai ka ɗauko wannan layin da ka yi sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wala takafi wala tahzani inna radduhu ilayki." Da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka yi wurdin wala tahzani wala takafi wala tahzani inna radduhu ilayki 1111. To ana yin sa ne kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo zabi guda uku sai ka yanka sai ka yi sadaka. In sha Allahu za ka ga abin ban.